An ce ka ce.
A daidai lokacin da 'yan adawa da sauran 'yan ƙasa ke kwarmata kwarmatan kwashe kafa da suke ganin gwamnatin Tinubu ta yi ta hanyar cire tallafi da karya darajar naira. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu tabbatar da duniya ke cewa idan ma dai akwai wani abu da ya kamata ya alfahari da shi, shine maganar cire tallafin mai da karya darajar naira da ya ce wannan abubuwa guda biyu su suka tattaki tattalin arzikin wannan ƙasa. Ya rame cewa idan ma dai azaba 'yan ƙasa suka sha, to yanzu ta wuce, ta zama tarihi baki ɗaya.
A ci gaba da zazzage zallan bayanai da jagorori a Najeriya suke yi na alƙalancin shekaru 2 shugaba Tinubu, Waziri Adamawa Atiku Abubakar. Ya bula yana tabbatar da cewa dai ya kamata shugaba Tinubu ya ja jiki daga mamakon mirgino bashin da yake yi wa Najeriya. Har ma dai an ji ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo tana tabbatar da cewa gwamnatin shugaba Tinubu ba ta da kwarewa da gogewa sai tsantsagwaron tsabaragen cin hanci da rashawa.
Ashe dai ƙoƙarin kwakulo jam'iyyar da za ta tinkari Bola Ahmad Tinubu na ta gamza karo da tasgaro duk da yunkurin da ake sama da shekara. Da aka ji ɗaya daga cikin limaman liƙe matsalolin don fuskantar Tinubu na gaya wa duniya cewa akwai gwamman sabbin jam'iyyar da aka kuma zaɓe, amma ta yi mursisi ta ki amincewa, yayin da jam'iyyun da ake ƙoƙarin kwakulowa kuma kowace ke gamza karo da tasgaro. Ko da ke duk da haka kuma ya ce akwai mafita.
Asali da alkalin ma ke nunar da cewa Peter Obi na Labour Party ya shirya tunkuɗawa cikin haɗakan jam'iyyun adawa ƙungiyar nan. Ta magoya bayan da aka fi da Obidient na dai suka bula suna sha ta ka'idojin da sai an cika su ma daman ana bukatan su shiga haɗaka. A game da shari'ar hancin zaɓen gwamnan jihar Edo kuwa, kotun ɗaukara ce ta tabbatar da gwamnan APC Okpebholo a matsayin halastacen zaɓen gwamnan jihar.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4004 daidai a daidai lokacin da gwamnatin Tinubu da mafi akasarin gwamnonin jihohi ke cika shekaru 2 da dafe madafun iko a Nigeria. Gwamna Umaru Dikko ɗan jihar Katsinawa ya bulle da tabbato da duniya cewa ai yayi nasara wajen makure wasu matsaloli a jihar Katsina, wanda ya ce tana maganar matsalar tsaron da ake ta kwarmato da kororo, to an samu sauƙi. Duk kwaraɗan da ke jirge jawabi na cika shekaru 2 akan madafun iko a matsayin sabon gwamnan Katsinawa ya ce gwamnatin shi ta yi ƙoƙari a ɓangaren lafiya, ilimi da haɓaka harkar noma da gine-ginen hanyoyi da sauran kayan more rayuwa. Yana mai cewa tsaro ne dai ake ta tsala ihu, amma shi ma an samu sauƙi. A jihar Kaduna kuma gwamna Malam Uba Sani aka je na gaya wa duniya cewa ya taka tarko a farkon shigo gwamnatin na irin kitso da kwarkwatar da ya ida, musamman dai a ɓangaren samar da ruwan sha a jihar da kuma ɓangaren ilimi da sauran guraren da ya ce sai dai kuma jajircewa ta sa ya yi jan idan da yanzu an samu sauye-sauyen da ake nema. Yana mai cewa cikin shekaru 2 ya riga ya kaddamar da hanyoyi guda 70 da ɗuriya, yayin da aka kammala guda 25. Sai dai shi gwamnan jihar Rivers da aka dakatar gaya wa duniya yake cewa duk da yake a dakace yake, yana yi wa Allah godiya, domin a cewar gwamna Sim Fubaran da aka riga aka dakatar daga fadar shugaban kasa ya riga ya yi abin da zai iya a matsayin shi na gwamnan da aka zaba aka rantsar, kuma duk da an dakatar da shi ya riga ya shafa wani sabon shafi. Magana ake ta ci gaba da rayuwar da ya ce ina yi wa Allah godiya da damar da na samu, sannan ina jin daɗin yadda al'umma ke nuna suna tare da ni da irin wannan dambarwa da ake gani a jihar ta Rivers baki ɗaya. Dambarwar kuma amma ta ƙara dankaro bashi ce ta jawo hankalin jam'iyyar adawa ta PRP da ta fito tana gaya wa duniya cewa a gaskiya akwai matsala matuƙa irin ci gaba da cimuro bashin da gwamnatin Tinubu take a Najeriya. Da shugaban jam'iyyar PRP a tarayyar Najeriya Alhaji Falalu Bello ya bulla yana tabbatar da 'yan Najeriya cewa irin ƙarin samun kuɗi da aka yi ta hanyar cire tallafi da sauran hanyoyin kuɗaɗen shiga Najeriya, bai kamata ma a ce gwamnatin Tinubu tana ci gaba da ƙetarawa ciyo bashi ƙetare, a ce da irin cimurin bashin da ta ciyo yanzu kuma Tinubu na neman a ƙara bashi dama domin ciyo bashin kuɗin suka kai dalar Amurka dala miliyan 24,000. Da Falal Bello ya ce jam'iyyar PRP tana kallon wannan a matsayin magu-magu, domin a tana basukan da aka ciyo a baya ba a gaya wa duniya me ake da su ba. Mai yiwuwa kuma waɗannan ƙorafe-ƙorafe ne suka sa ƙungiyar nan da ta taɓa yunƙurin ganin an zuba zanga-zanga a tarayyar Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya cewa lokaci ya yi kawai a farfaɗo da maganar zanga-zanga nan tunda 'yan Najeriya na cikin damuwa. Tana mai cewa idan Allah ya kai mu ranar 12 ga watan Yunin da muke shirin shiga, ranar da za a bikin demokradiyya a Najeriya, ranar ne za a ga dandazon matasa da 'yan ƙasa a ko'ina don nuna damuwa na irin halin kuncin rayuwar da gwamnatin Tinubu ta jefa 'yan Najeriya cikin shekaru 2. Mai yiwuwa halin kuncin kuma amma na yanayin rubuta jaraba da ɗaliban sakandare suka yi na jaraba WAEC ya sa hukumar WAEC ɗin ta ɓulla tana ba da haƙuri akan abin da ya faru na rubuta jaraba a cikin dare, inda aka ji Mr. Amos Dangut ɗin da ke kula da hukumar zaɓen ta WAEC a nan Najeriya na fitar da saƙon nuna damuwa wani rana ta Alhamis da ya ce wannan jaraba da ganye cikin dare wani labari ne na ɓarusar da aka ce ana nema a yi na takardun da aka fitar na jarabawan, da ya ce sirri ne ya fita, mu ko muka ƙoƙarin kunshe shi, sai sa aka samu jinkiri har dare, amma dai muna baiwa 'yan Najeriya haƙuri.
Da Najeriya da ya hango hukumar shirya jarabawan WAEC ta makarantun jeka ka dawo tana neman yafiya da abubuwan Najeriyawa, musamman ma dai yadda aka wayi gari ɗalibai suna rubuta jarabawa da daddare da fitila da aci balbal. Wai na ɗaya daga cikin matakai na hana satar jarabawa kyakyajewa da dariya. Ya ce da dai kun tsaya a neman abubuwa da yafiyan daɗa da yafi, amma dai babu wani dalili da za a ƙuga ɗalibai da yaran jama'a da daddare suna fama da ci balbal wai za su rubuta jarabawa. Ina ka taɓa hakan ji ɗan Najeriya? Magana ce dai ta cewa idan yaran nan suka faɗi jarabawan nana, dole dole a zuwa sake sabon lale domin kuɗi sun ka biya. Aka kuma fitar da tsarin nan na an kaɗa su cikin dare su rubuta jarabawan da ba su taɓa yi ba. Ɗan Najeriya ya ce haka hukumar shirya jarabawar JAMB ta jawa yaran nan kasassaba, ƙarshe shugabanta ya ɓulla yana kuka. Wai a yi mara afuwa. Idan Najeriya suka ce dukkanin sarƙabalbalniyan nan matakai ne na hana ɗan talaka karatu, kara ce sun yi ba daidai ba daɗa. Domin dai sai jawo jallu joga ake da zuba yanayin da zai kai ga jarabawar ba ta sami yadda ake muradi ba.
Da karamar hukumar Ɗanduman jihar Katsina kuwa, tsohon shugaban matasan jam'iyyar PDP kafin shiga jam'iyyar APC, wanda ya riƙe mukamai daban-daban a baya, Honorable Buhari Suleiman Mahuta ne ya zaburo yana mai mai da martani game da kalaman ABK Mahutan da ya yi akan Muntar Ɗan Dutse. Yana mai cewa a cewa Sanata Muntar Ɗan Dutse bai yi aikin a zo a gani ba, wannan kuma kuskure ne.
Da ke tafi da ni wani ɗan uwana, yayana mai suna Bakon Ibike, na ji ya shigo gidan rediyo na ta magana akan mai gidana, kuma na san abin da ya faɗi ba haka bane. San zuciya ne kawai irin namu na 'yan siyasa. Don Allah kowa sani Muntari mutumin kirki ne. Tun da ya fara siyasa, tun muna jam'iyya ɗaya a PDP, nake sha'awar bin shi ba dan komai ba saboda kyakkyawan alaƙa shi da al'umma. Kuma Muntari, Allah ya sani, maganar da Bako yake yi din na ji su. Maganar Muntaran an yi rashi ko jaje bai zuwa dan jimi, a'a, ya koma ya ƙara bincika, kada ƙiyayya ta sa ka ɓata mutum yana abin arziki ka zo kai kana faɗin ba haka ba. Mu mun sani Muntari mutumin kirki ne. In yanzu ake rasuwa muka gaya mashi, wallahi zai tako yanzu mai jaje ya kawo wani abu wanda ya samu tausaya ma al'umma.
Me yasa suke sukan lamarin Sanata Muntar Dan Dutse bai taɓa abin arziki haka da sauransu, tunda ya je majalisar dattawa bai ba wani abubuwan da ya taɓa wanda za a ce ga abin da ya mai shiyar Funtuwa zuwan gabaki ɗaya?
To dan Allah, wannan duk son zuciya ne ta mutu 'yan siyasa. Wani zai jawo kai baka dan wani abu dan ka bata wani dan manufar wani ka kai gaci, amma duk wanda zai ce Muntari bai yi wani abu ba ko waye, wannan ya faɗi ra'ayin shi ne wanda shi karan kan shi ko aka bashi wani abu, amma magana a ce Muntari bai yi abu ba ko bai yi ba ta zo ba. Duk wanda zai jawo wani ya ce za a tsaye da shi ko zai takara da Muntari, a'a, dama ita siyasa ai kaman budurwa ce, zaka zo ne ma zan zo ne ma, in Allah ya baka ka ɗauka, in Allah ya bani in ɗauka. Amma magana a ce Muntari bai samar da abun arziki da abun ci gaba, wannan ba gaskiya ba. Muntari ya yi abubuwan wanda ba su kirgo ma al'umma.
Ina batun da yake cewa ya shiga yana sukan lamarin Shamsu Sule Funtuwa haka da sauransu, yana cewa biya za a zo a ce tun yanzu a tsaye da Muntari ba tare da an yi firamare da sauransu ba. Maganar da yake yi kenan, yana ta sukan lamarin.
Shamsu Sule ya musu karambani haka da sauransu. Me zaka ce game da wannan?
Shi Shamsu Sule ba karambani ba, taimakon al'umma Funtuwa zan yake, ba dan komai ba saboda ya san a yanzu jajirtacce, mutumin kirki, mutum mai gaskiya, mutum wanda zai zo ya kama akan hudda al'umma Muntari. Shi yasa ka ji Muntari ko da yaushe Shamsu Sule in ya motsa zai ce a Muntari, Muntari, saboda ya taimake mu, yana kan taimakon mu, kuma wallahi ba za mu bashi kunya ba. Saboda menene? Duk abin da za a zo shi na ci gaba, al'ummar Funtuwa zo su ci gaba, Shamsu zai kawo shawara, ba umarni ba ne, talakawa ke zaɓe. In talakawa suka zaɓi Muntari babu wanda zai hana. Mu Shamsu Sule wallahi tsakanin mu da shi sai godiya. Mu ke bi bashi, ba mu muke bin shi bashi ba. Shamsu Sule amana ce ta kai shi da mai gida tun 1999 aka zo ya riƙe amana shi har ya zuwa yanzu, har ta kai ga gwamna mai girma gwamna, Allah daga darajar shi aka kai shi Abuja. To Shamsu Sule wallahi mu shi ke mun bashi, kuma mu muna tare da shi, kuma mu mutanen Dandume da Funtuwa zone gaba ɗaya Allah ya sani mu shi ke mun bashi, kuma ba za mu bari wani ya taba mana shi ba, mu gani mu mu shiru, saboda mutum ne wanda ba za mu yadda ta mutuncin shi ba, saboda ya kare mutuncin mai gida sanata, ya kare mutuncin mai girma gwamna.
Kana nufin Shamsu Sule jagora ne a shiyar Karaɗo sosai ko kuma na jihar Katsina kenan?
Na kirki Na kirki a jihar Katsina, na kirki, jagora ne na gaskiya. Shi dan da zaka bi ne ka fita kunya, kuma ya riƙe amana mai girma gwamna, kuma gaskiya shi ta kai shi, kuma wallahi muna godiya. Kuma ba da yawun ba da mu ba da yawun mutanen Dandume Local Government aka ci mutuncin shi ba. Shamsu Sule yana tare da al'umma, yana tare da al'umma, al'umma tana tare da shi, kuma muna tare da shi har gobe, har jibi gaban gobe, saboda ya riƙe amana mai gidanmu, ya riƙe amana jihar mu, ya riƙe amana mai girma gwamna. Ba haka ba za mu bari wani ya taɓa shi ba, mu muna ji mu ƙyale.
Tsohon shugaban matasa na jam'iyyar PDP kafin komawa jam'iyyar APC a bayan da ya riƙe mukamai daban-daban, Malam Buhari Suleiman Mahuta kenan. Lokacin da ya taso na mai mai da martani game kalaman ABK Mahuta akan maganar Sanata Muntar Dan Dutse da kuma Honorable Shamsu Sulan da ya ce ya kamata dai a karanta wa ABK karatun dalla-dalla don ya fahimci halin da ake ciki.
To sai dai daga ci gaba da ta'aliki da zube alkalin mai yadda ta kaya a kai sabon da ake gwada shugaba Tinubu na cika shekaru 2 akan madafin iko. Wazirin Adamawa na PDP shi ma dai ya bi sauran 'yan Najeriyan da ke da ta cewa akan yadda gwamnati ta gungura shekaru 2 nan. Wazirin dai ya zuba su kan lamirin yadda ya ce fa akwai ganganci da gangan yadda shugaba Tinubu ke kwarfo tarin bashi wa al'ummar Najeriya. Ya samu bashin a naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 49, amma ya mai da shi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 144. Da wannan a cewa Wazirin Adamawan fa alamu ne da ke nuna da cewa shugaba Tinubu kawai baya jin gizo gudanar da jagoranci ake a makaki. Ta yadda ake ta karo tarin sanar sikin bashi wa al'ummar Najeriya ba tare da zube alƙaluma na yadda irin waɗannan basuka za a iya biyan su ba. Wazirin na Adamawa ya ci gaba da talikin tabbatar da cewa a dai ittifaki shugaba Tinubu yana da naƙasu na iya jagorancin Najeriya, shi ya sanya ma dai ake ta shiga duhu da ma dai kugawa cikin sarka balbaliyar da ke ci gaba da kawo da wurwuren nan. Amma dai hangi ƙungiyar dattaban kabilar Ibo wane zai indi ba ita ma dai ta fitar da alƙaluma na yi sabon shekaru 2 na ta ce dolen dole ne ta yi alƙalanci cewa akwai rashin kwarewa da gogewa na shugabanci. Kana gefe guda akwai mamakon cin hanci da rashawan da ya sarka balbal ya sarke wannan gwamnati. Da ma daman ana buƙatar ci gaba sai an sanya ƙwararru, sai kuma an magance cin hanci da rashawa a tafiyar da gwamnatin take. To sai dai shi kuwa a gefe guda shugaban hukumar kula da haƙan ma'adinai a jihar Kaduna, Injiniya Shu'aibu Ke Bello ne dai kara suke akan fafutukan gwamnan Malam Dr. Uba Sani a wannan ɓangare.
To alhamdulillahi, da muka shigo nan da ran da lokacin da Allah ya ba mu wannan mukami, mun zo mun da kamfanin ba ta da isassun ma ma'aikata da farko ma kenan. So sai muka duba mu ga yayin da za a bunƙasa, a kirawo wato volunteers su zo su sa hannu wanda suke da sha'awan kuma yin wannan hidima na mining, kuma wanda suke za su ba da gudunmawarsu su ma muka kawo su a ciki, muka bunƙasa yawan ma'aikatan da ke cikin kamfanin, kuma alhamdulillah mun fara ganin result na hakan. Na biyu kuma akwai training da muka ɗauko. Kullum akwai sababbin hidimomi da fasahohi da ke zuwa na zamani, wanda mun yi training yanzu akalla ya kai uku ko huɗu, wanda za a ƙara ma ma'aikata masaniya akan yadda za su yi aikinsu. To alhamdulillahi, Muna samun ci gaba, kuma kowa ya sani da cewa ma'aikata su ne kashin bayan kowane ma'aikata. Idan ma'aikata na farko ba su da walwala, za a samu tangarɗa gurin yanayin aiki. Na biyu, idan kuma ba su da skills da ya kamata su yi aiwatar da aikin su, shi ma za a samu tangarɗa. To alhamdulillah, muna daidai ƙoƙari mu ga yadda za mu yi duka gaba ɗaya mu samu a samu wannan ci gaba a gaba ɗaya kamfanin.
Wanda kira za ka yi ga masu hannu da shuni da ma jihar Kaduna wajen zuba jarinsu a wannan fanni don a bunƙasa samar da ma'adanai a jihar?
Wato harkar ma'adinai harka ne da a baya ana tsoron shiga because akwai rashin fahimta da kuma ana shiga da ka. To amma hukumar Kaduna Mine Development Company a ƙofar ta a buɗe take. Duk mai sha'awar sa hannun jari a wannan harka ya zo, za a bashi guide yadda zai yi, kuma in Allah ya da zai samu riba in Allah ya da a cikin wannan harka. Harka ne mai matuƙar wahala, but kuma tana da daɗi idan aka yi bi dokokinta da ka'idojinta yadda ya kamata. So muna kira ga al'umma da masu zuba hannun jari da masu hannu da shuni su zo mu haɗa hannu mu bunƙasa wannan hidima na haƙar ma'adinai da kuma sarrafa su a jihar Kaduna.
To a ƙarshe, wani sako kake da shi na musamman da kai da ma'aikatanka zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, musamman ganin yadda ya shekara 2 cir akan mulki?
Wato jihar Kaduna ba taɓa sa'an shugaba ba kaman Sanata Malam Uba Sani. Mun gani yana da son al'umma, yana da kyakkyawan zuciya, kuma alhamdulillahi mun fara gani a ƙasa. Mutanen jihar Kaduna na ta san barka, aiki ta ko'ina. Shekara 2n nan, wato ba a same ta a cikin sauƙi ba dai shekara 2n nan, saboda akwai gyararraki da aka yi, amma alhamdulillah jajirtacce ne gwamnan mu, kuma gaskiya mun ga canji sosai. Kuma ni na san cewa mutanen jihar Kaduna ana nan ana san barka, ana nan ana san barka in Allah ya da, kuma na san romon demokradiyya zai kai ko ina da ko ina.
Shugaban hukumar kula da ma'adinai a jihar Kaduna, Injiniya Sha'ibu Ke Bello kenan. Yake karaske game da nasarar gwamnan Malam Dr. Uba Sani fannin a jihar Kaduna.
Sai da kuma a ci gaba da bukukuwan cika shekaru 2 da dafe madafin iko a jihar Kaduna da gwamna Malam Uba Sani ke yi. Gwamna Uba Sanin ya kaddamar da aikin sabunta asibitin Kawo da ke garin Kaduna, bayan ɗaukan wani lokaci ba tare da an gyara asibitin da ke cikin ɗaya daga cikin manya-manyan cibiyoyin lafiyar da ke taimaka al'umma ba. Inda a wurin kaddamar da wannan aikin asibitin Kawo da aka kammala domin ci gaba da taimaka al'umma a fannoni daban-daban ne aka ji gwamna Sanata Uba Sani na cewa.
Ina so in maika godiya na ta musamman ga mutanen Kawo Ward game da Malam Usman, abokina kuma aminina, wanda shine shugaban mutane na Kawo waɗanda suke aiki domin ganin ci gaban wannan yanki namu na Kawo. Ya fito ya yi bayani a matsayin shi na chairman na elders, kuma kamar yadda kuka sani, Kawo Ward na ne ward ɗina. Kuma kowa ya san har gobe har jibi ban canja ward ba, har yanzu ina na Kawo Ward. Waɗansu da suka zama gwamna sun canja ward ɗinsu, amma ni ban canja nawa ba. Saboda kamar yadda kuka sani, comrade kullum comrade ne, ko ba haka ba? Ina nan cikin talakawa na. Shi ya saka da daɗi ba daɗi muna nan a gida a Kawo in Allah ya yarda. Kamar yadda kuka sani, jiya da muka zo muka yi titin nan da ya tashi daga farko farkon Kawo ne Extension ya tafi Rafin Guza har Igabi. Wanda ya san yadda muka zo na a Kawo New Extension, idan za mu je Rafin Guza lokaci sai mai awa 2, amma yau in Allah ya da cikin minti 10 muna nan za mu je Rafin Guza, sannan kuma mu tsallaka mu je Igabi, ko ba haka bane? To alhamdulillah, saboda haka an ce soso ne, amma ko ya san gidan shi ko to mun dawo gida yau. Kuma na son tabbatar muku cewa da dan Allah akwai hanyoyi za mu ɗauki aikinsu daga sati mai zuwa a cikin tsakiyar Kawo, wanda za mu yi muku titi irin titinan da kuke gani a GRA. Mu ma Kawo za mu muri irin titinan, Allah ya yarda. Kuma wannan asibiti da kuke gani, asibiti ne wanda mu kanmu da nan muke zuwa. Na zo na ga cewa ya kamata a gyara shi, saboda mutanenmu wanda suke tare da mu, talakawa irin mu, su ma su ji daɗin gwamnati, ko ba haka bane? Da dan Allah wannan so man taɓi ne, aiki ma ba fara ba tukunan, Allah ya yarda. Kuma ina ƙara tabbatar muku cewa na faɗi cewa wannan gwamnati gwamnatin talakawa ne, ba ire-iren masu kuɗi da ke zama a jare ba kaɗai, kuma za kamata ku amfana. Kuma in Allah ya da talakawan da ke cikin gari da kuma na karkara, in Allah ya da za mu tabbatar da kowa ya ji daɗin wannan gwamnati, ya ji daɗin demokradiyya. Mun san akwai abubuwa da dama da ya kamata mu yi domin tallafa ma matasa da mata. Ina so in tabbatar muku cewa akwai tsare-tsare da muka ɗauko su. Zan yi amfani da chairman na Elders da kuma abokina Amina dan Malikin Hausa, mu yi magana da shi da safen nan. Za mu zo na dukanmu da chairman na local government mu tabbatar cewa Kawo ba a bata a baya ba da dan Allah. A ƙarshe, mata kuna ji ko? To akwai tsarin ku na mata na musamman na tallafi. Matasa kuna ji kuma? Akwai tsarin ku na musamman Allah ya yarda. Da haɗin kanku da zaman lafiyan da aka samu a jihar Kaduna, komi za a samu ci gaba da yardan Allah. A ƙarshe ina muku godiya kamar yadda Allah ya kawo ku wannan wuri, Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum.
Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani kenan lokacin da yake kaddamar da gyaran da aka yi wa asibitin Kawo tare zuba kayan ayyukan da ya ce wannan kuma zai taimaka matuƙa wajen ci gaba da kula da lafiyar al'umma a fannoni daban-daban a wannan yanki baki ɗaya. Ganin ayyukan da gwamna Malam Uba Sani ke ta kaddama a gurare daban-daban da suka hada da aikin da aka kaddamar na doguwar hanyar nan ta yankin Malalin Gabas, ya sa wasu al'ummar yankin Malalin Gabas suka taso suna masu tafa gwamna Malam Uba Sanin da suka ce a gaskiyar magana dole su godiya domin sun daɗe suna da marmari da maradin wannan hanya ba samu ba sai a ƙarƙashin gwamnatin Malam Uba Sani.
Sunana Alhaji Ibrahim Lawal, ni mai anguwa ne a nan Malalin Gabas.
A ce an zo kaddamar da wannan hanya da mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya yi muku a wannan anguwa.
Game da wannan zuwan mai girma gona, gaskiya mun fi kowa farin ciki da zuwan mai girma gona garin Malalin Gabas. Muna mishi fatan alkhairi, mu ba mu da abin da za mu ce mishi sai dai mai godiya ga Allah kuma mai godiya gare shi, domin da muna cikin matsalan hanya a wannan gari na Malalin Gabas. To amma Allah da girman shi da ikon sa, shi Uba Sani mun kai kukanmu kuma sannan ya share mana kukanmu. Saboda haka kaga ba mu da abin da za mu ce sai godiya. Allah ya sake mishi jagoranci a cikin tafiyansa. Wannan hanya za ta amfane mu daga mu har 'ya'yanmu daga nan Malalin Gabas, kaga hanyar ta kai har kuma ke Zaure. Saboda haka su kansu mutanen Zaure suna fatan alkhairi kuma suna jinjina mushi da wannan abin alkhairi da ya mana wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Ya zama abin farin ciki kuma abin godiya ga shi mai girma gona. Muna roƙo suna yana kan aikin hanyar, kaga za ta wuce har Hoji har Cikaji, za ta haɗa da Eastern Bypass. Wannan aiki nan mai girma gona, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Sunana Honorable Abubakar Imam Garkuwar Limamin Malalin Gabas. Sanata Dr. Malam Uba Sani sa aikin hanya da ya mana da taso daga Rafin Guza zuwa Malalin Gabas sai dinki zuwa kuma ki gaskiya ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai Allah ya saka da alkhairi. Al'ummar Malalin Gabas da wannan yanki namu baki ɗaya muna ƙara miƙa godiyar mu a ga domin mafi yawanci al'ummar yankin nan namu manoma ne. Da damuna idan har muka tashi cire amfanin gona ko kuma zuwa wajen gona, za ga za mu ta faman wasu za ka ga suna ta faɗi, musamman lokacin da hanyar take da ramuka. Ina ɗaya daga cikin wanda muke shiga gidajen rediyo muna ƙara jawo hankalin gwamnati akan cewa a zo a yi mana aikin hanyar nan ta taso daga Rafin zuwa Malalan Gabas, domin a lokacin nan tsofaffin mu ma idan har suka je suka dawo sai sun sha gaba gaba, za ka gaba ɗaya jikin su sai a hankali. Wani lokacin sai mutum ya ɗan yi kwana 2 na zazzaɓi ma tsofaffin namu baki ɗaya. Gaskiya muna ƙara mika godiyar mu ga mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Suna na Shamsu Kawo. Ba abin da za mu sai dai mu gode ma Allah madaukakin sarki da Allah ya bashi ikon aiwatar da wannan aiki, saboda hanya ne wanda mutane dubu suke amfana suke bi. Da an dan zo an dan yi wani aiki wanda ba shi kenan ba, mutane suka zo suka ta abin nan, yanzu ya zo ya gyara titin ya mana expanding. Ba abin da za mu ce mu gode mishi, Allah ya saka mai da alkhairi. Abin da za mu iya cewa kenan, mun ji daɗi sosai ƙwarai. Akwai mutanen unguwan Dosa, akwai mutanen Badarawa, akwai mutanen Rafin Guza, akwai mutanen Malali, duka duk wanda ya zo nan zai wuce. Da zai ya zagaya, amma yanzu shortcut ne kawai zai wuce. Kaga an samu sauƙi. Ba abin da za a ce sai dai godiya.
Wasu al'ummar yankin Malalin Gabas kenan ke gaya wa duniya cewa dole ne su jinjina wa gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna saboda samun hanyar suka ce sun daɗe suna nema kuma za ta taimaki al'umma, sai kuma yanzu a lokacin gwamna Malam Uba Sani ga hanyar an kaddama da suka ce suna yi wa Allah godiya.
Sai dai can daga jihar Akwa Ibom da alkalin ma ke nunar da cewa gwamna Eno yana tattara yanko matsayin shi zuwa jam'iyyar APC ne dai aka ji gwamna yana tabbatar da cewa tuna dai ya lura akwai wasu daga cikin kariban gwamnati da ba su buƙatar su taho da shi zuwa jam'iyyar APC. Zai fa tabbatar da shata layin ganin suwa suke da biyayya, musamman dai a gwamnatance, cewa za su iya bin shi jam'iyyar APC da yake tabbatar da cewa ya riga ya shirya tsab domin tabbatar da ganin cewa ya dawo APC nan ba da jimawa ba. Alhaji Sha mako ta gabata yana tabbatar da cewa lalle ilalle dai zai bar jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Haka zalika ya faɗi wa kwamishinan shi ma cewa duk wanda zai bi shi jam'iyyar APC to ya to a tafi tare.
Tun 1999 dai alƙalin ma a siyasance na nuna da cewa jihar Akwa Ibom wata jam'iyya ba ta taɓa mulkanta ba in ba jam'iyyar PDP ba. Amma dai rahotanni na nunar da cewa gwamnan ya riga ya shirya tankaɗo 'yan jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a jihar ta Akwa Ibom. Daga kotun ɗaukara tare Najeriya kuwa, kotun ce take haƙaƙe cewa zaɓe da ya kawo gwamnan jihar Edo da jam'iyyar APC fa zaɓe ne garandan. A daka ya ci gaba da miƙe kafa a madafin iko kawai shi a gwamnan jihar ta Edo. Dama dai Asue Ighodalon jam'iyyar PDP na dai ya ɗaukaka ƙara biyo bayan hukuncin kotun sauraron ƙarakin zaɓe da ta ayyana Okpebholo a matsayin halastacce wanda ya lashe zaɓen gwamnan. Da ita ma dai yanzu kotu ɗaukara tare Najeriya ta tabbatar da wannan zaɓe. Su kuwa magoya bayan Peter Obin da aka fi sani da Obidient ne dai suka bala suna tabbatar da cewa suna da ƙa'idoji da dolen dole a cika musu da sharuɗa ma dama ana buƙatar su shiga haɗaka na jam'iyyun adawa tare da Peter Obi. Jagoran ƙungiyar Obidient Tanko Yunusa ya ce suna da sharuɗa da ƙa'idojin da za a cika musu ma dama ana buƙatar goyon bayan su 100% na shiga shirin haɗaka da jam'iyyun adawa za su yi domin tunkare shugaba Tinubu. Alhaji mai magana da yawun jam'iyyar Labour Party Obiora Ifoh yana tabbatar da cewa Peter Obi fa ya rikirkita su, domin dai har yanzu ba su gane wacce jam'iyya ce yake sai ya yi takara shekarar 2027 nan da ke tafa ba. Domin dai alƙaluma na nunar da cewa yana shirin shiga haɗaka, alali jam'iyyar Labour Party ba ta san ko zai mata takarar shugabancin ƙasa ko kuwa a'a ba.
Daga dagar dargar gwamnatin Tinubu a tare Najeriya kuwa, haɗakar nan da ke ƙoƙarin kwakule mulki a hannun gwamnatin Tinubu ce ta bayyana tana tabbatar da 'yan Najeriya cewa yanzu dai abubuwa sun riga sun yi nisa, amma ana ta gabza karo da tasgaro. Tsohon shugaban jam'iyyar APC a yankin arewa maso yammacin Najeriya, Dr. Salihu Lukman, inda ya sallami jam'iyyar ya ce ya aje mukamin tun a baya. Kuma ɗaya daga cikin gaggan da ke ƙoƙarin kwakulo sabuwar jam'iyya ko kuma yin haɗaka a Najeriya shine gaya wata kafar talabijin cewa idan ana magana ta gaskiya, an riga an yi nisa wajen kwakulo sabuwar jam'iyya. Ko dai a koma a ɗauki wata jam'iyya da ake ganin an jefar a gefe guda, a hura mata rai, a sassaƙe wasu sassa, a yi mata kwaskwarima, a sake mata kundin tsarin mulki, a sassaka wasu tsare-tsare domin tunkarar gwamnatin Tinubu, da ya ce dukkan wannan guda biyu suna gabza karo da tasgaro. Da farko dai Dr. Salihu kuma ya ce magana ta ƙirƙiro sabuwar jam'iyya ta riga ta yi nisan da yanzu haka a cewar shi akwai mutane da aka tura ta ƙarƙashin ƙasa su je su yi rijistar jam'iyyu a hukumar zaɓen tare na Najeriya. Ce akalla akwai ƙungiyoyi guda 70 a Najeriya da suka kai takaddun sha'awar ganin an ba su damar kafa jam'iyya, waɗanda duk wanda aka amince da ita 'yan adawan za su yi amfani da ita domin su suka aike ta ƙarƙashin ƙasa. Amma dukkanin 70 ɗin nan kawai kuma zaɓen ta karɓa ta zauna a kai. Da ya ce ka san dai a tsarin ƙasar nan, da zaran kuma zaɓe ta ce ta ga wannan takardar roƙon jam'iyya, to idan aka yi kwanaki 90, wato watanni 3, bata ce komai ba, shi kenan jam'iyyar ta samu rijista a wannan ƙasa. Shi yasa cewar Dr. Salihu Lukman, hukumar zaɓen kawai ke Madagascar ta rubuta takardar cewa ta ga wannan buƙatu. Da ya ce wannan ba ƙaramar barazana ce ba, amma za a ci gaba da turawa don tabbatar da an yi sabuwar jam'iyya, domin a cewar shi wannan ita ce mafita ta farko ga wannan haɗaka da ake yi domin kwakule mulki a hannun Bola Ahmed Tinubu. Idan kuma wannan ta kwage ta toshe, a cewar Dr. Salihu Lukman, to akwai jam'iyyu wato SDP da ADP da dukkaninsu ana tattauna, amma sassaƙe-sassaƙen da ake nema a yi cikin jam'iyyar ne ake ta tattake guri domin sai an sauya fasalin su, an ɗora su akan aƙida ta haɗakar da za a tinkari gwamnatin. Da ya ce da zaran an samu wani abu da ake nema kawai za a tinkari gwamnatin Tinubu. Da Salihu kuma ya ce babu wata barazana, akwai nasara a cikin wannan tafiya da ake tafi. To sai dai kuma duk da yake korafe-korafen yan adawan nan ba su wuce maganar cire tallafin mai da kuma tagayyar talakawan tare Najeriya ta hanyar karya darajar naira da ake ganin gwamnatin Tinubu ta a Najeriya ba. Shi Tinubu ma tabbatar da duniya yake cewa ai waɗannan abubuwa guda biyu na karya darajar naira don samar da naira a matsayin farashi bai ɗaya da kuma maganar cire tallafin mai a tare Najeriya su ne manya-manyan ayyukan da ya a gwamnatin da Bola Ahmed Tinubu ya ce sun yi matuƙar taimakawa wajen saita tattalin arzikin tare Najeriya. Da ya ce gashi nan tattalin arzikin na ƙara samun tagomashi. Bola Ahmed Tinubu da ke jirge jawabin cika shekaru 2 a rana ta Alhamis ya ce a sanar da duniya abin da ake nema dai a gwamnatance shine a yi ƙoƙarin ganin an kwakule damuwar da ke damun ruwa. Kuma da a ce a cewar Tinubu ya bar gwamnati a inda ya karɓe ta, to da yanzu ta nutse a ɓangaren tattalin arziki saboda yadda ake kwamacala da kwashikwar a ɓangaren canjin dala Da kuma kuɗin da ake narka da sunan tallafin mai a tare Najeriya, da ya ce babu kuɗin biya ga wani mahaukacin makahon bashi wanda ake biyan kuɗin ruwa duk shekarar, da ya ce wannan ne yasa na cire tallafi nan take, sannan kuma na yi ƙoƙarin seta darajar dalar da shine kare darajar naira. Amma da yanzu an samu sa'ida, kuma duk kwarmato da korotan da 'yan Najeriya suke yi yanzu an riga an wuce gurin da Tinubu ya ce yanzu 'yan Najeriya sun riga sun fara ganin haske, domin azaba da wahalhalun da aka sha na rayuwa a baya yanzu ba a ganin su a ƙas. To sai dai mu da yake muna ganin wasiƙunku a ƙas kusan kullum kuka turo, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako na farko ya fara ne da cewa, "Salaman ce ka ce, ku faɗa gwamnonin arewacin Najeriya, mun gane da ba ta talakawa suke yi ba, ko ta sauya jam'iyya kawai kuke yi. To kada dai ku manta, talakawa na nan suna jiran ku a zaɓen shekarar 2027." Sako daga Bala Tela Kaya. Bayanan sako ko cewa an ce ka ce, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Sako daga Ɗantani Gwada. Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria ya ce, wai duk da irin kwashe wasu manyan ma'aikatu na arewacin Najeriya a kai kudancin Najeriya, har a samu wani shugaba da zai fito ya ce ya amince shugaba Tinubu ya sake taka takara a shekarar 2027. Gaskiya dai 'yan arewa kun ba mu kunya. Dogon mai Manchester ko ya ce ai dole ne ku ce za ku sanya wa talakawa doka akan idan ba su yi zaɓe ba, tunda dai ƙuri'un nasu kuke nema, ba wai ku yi masa aiki ba. Raba mai gwaba ɗan ya ce an ce ka ce duk wanda ke da hannu wajen hana Najeriya zaman lafiya, addu'ar mu dai shine Allah ya mana maganin shi. Sai dai Sadi kafintan Gokanawa Kudan ya ce anya kuwa shugabannin ƙasar nan sun san halin da talakan ƙasar nan ke ciki? Allah dai ya kai mu zaɓen shekarar 2027, kowa yayi da kyau zai ga da kyau. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shi ne kwanakin da ake keɓe za su yi akan marafin iko fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 730 ne, wato shekaru 2 ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su wani arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji ko su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa an yi tsum da tsummamuwar 'yan tsuma tsanyawa. Da yanda mankaran tsiya hauro biya sai kai da komiya aiki na bireduwar gungun adawarar RPC da surwa jabolantin da baya kan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Tarewatawa hauro biya suna jalla kujewa a surwa jabolantin da baya ca an sha kulatin ɓangaren gufi da su a mulakawun hauro biya dangirai nasu ruwa jabolantin baya ke dibi ba tafsai daida aka yi warewa gemawa zaga tumbiya a zaɓi zangan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na tauratan hauro biyawa a ƙurƙa'unsu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.